Kwana, ina wurin ja kwana, ina wurin ja kwana, ina bukar mai ashafa, tsare shi sharrukan jifa, sun addabe shi karya su, ka tsere shi kaidin su. Allahu ka ji kan baba, ka ji kan baba, Allahu ka ji kan baba, ka haskaka gurin baba, kai afuwa gurin baba, ka ƙara tunjumar rahama, shigar take cikin girma. Allah ka kare 'ya'yanta, iya kukun wulaƙanta, ila rabu kare su, ka tarwatsa maƙiyansu. Yan fitiyar garin Gaya ne da gaisuwa ta ban girma, shaka da nan ya ce na kira, na jinjina ta kasaita, hasken cikin gidan Kabara, ɗakin su ne ko ba shakka, Allah ya ƙara jin girma. Ina guja kwana, amin. Ina gurin ja kwana ga shugaban mutan gwarzo. Mola ya kuji jagoran fitiya mun gaida Sidi mai ashaba. Ina gurin ja kwana ga shugaban mutan gwarzo. Mola ya kuji jagoran fitiya mun gaida Sidi mai ashaba. Isa ta mai sitirtawa Allah ka nasara na yau karko. Ika wani kariya hasbi rabbi ga ayyukan da na ɗauko. Duk mai nufi ya gamu cikin wahala ilahu sashi can tarko. In za ya shiri shirye shi, idan ya ƙi to kana ji shi. Zama dukan masoyin manzon ka a sayyidu mai ashaba. Ila wurin ja kwana ga shugaban mu jan gwarzo. Mola ya kuɗi jagoran fitiya mun gaida Sidi mai ashaba. Mai tubatalin tarako na salati ga da wajen gwarzo. Ya nuku kowa da yawa adadin saniyar da ta yi tozo. Ilahu yi talinin kayi salatin ka ne cikar gozo. Makisa za ya sha narko, mu so shi sai mu yo Garko. Allah ka ƙara buɗe tunani na ne bai cika ga mai ajaba. Ya faɗi ma Ummul Hasanaini in gaida ke tilas ne. Isa abu jarumai na ma'aiki kanuwansa na su fansa ne. Mai dogaro da manzon Allah in gaida kai kowa ne. Shaka da nan uba uba, ka zama jarumi babba. Sako na gaisuwa da yawa da yawa ya ce da gayo mai ajaba. Ila wurin ja kwana ga shugaban mu jan gwarzo. Mola ya kuji jagoran fitiya mun gaida Sidi mai ashaba. Mijinjina ta ban girma gunji ko imamu jagayya. Aminu ta shi sarkin yaƙin bin Fodi jaruman baya. Na kai da baba zina tilas ne ɗakin ta ne kashin baya. Su suka gaji mai kabara, Allah ka rusa 'yan tabara. Mai nufin 'ya'yanta da kaidi Allah ka sa ya sha jifa. Shugaba da yau kogon tsira kana gaba suna dama. Amirin wa'izin gwarzo mai tarwatsa masu kankan ba. A barka sai da Allah ta yi yadda ce kusa duba. Shagon gurmaya sarki, mai ka hafi uban aiki. Allah ya ƙara kare shi a duk lamarinsa in ya nufa. Ila wurin fita kwana ga shugaban mu jan gwarzo. Mola ya kuji jagoran fitiya mun gaida Sidi mai ashaba. Mai takama da manzon Allah tilas na gaida kai gwarzo. Mai ashafa magajin malam ku mai kiyasa sai kun zo. Mai haƙuri da kamun kai turai ne a ayyukan manzo. Shi Saka kan hanya. A ɓangare na addini, bijimi na zamani a kimiyya. Wallahi na waye nisa, hau yanar gizo ka kalle sa. Allah ya ƙara dafa ma maulaya Sidi mai ashafa. Ina wurin mai ja kwana, amin ga shugaban mutum gwarzo. Maula ya kundi jagoran fitiya, mun gaida Sidi mai ashafa. Ila wurin ja kwana, amin ga shugaban mutan gwarzo. Mola ya kundi jagoran fitiya, mun gaida Sidi mai ashafa. Mai ashafa kundin malam kafara dusun kasa ya bashi. Duk hotunan amirul jaishi mai ashafa ya ɗauke shi. A nan cikin ƙasa da waje har in za ya tashi tare da shi. Tare suke ziyarar su, haka ta sa suke ƙin su. Hasbunallah wa ni'mal wakila, Allah ka kare mai ashafa. Ishi ɗaya kaji malam wajen shiga ƙauye kan wajen birni. Duk lungu na lungu in har an gayyace shi ba raini. Ku bincika ku gashi ko a gidan ake ganin sa mai rauni. Akan ka bata tasowa, Allah shi yake duba. Mahasada suna caku sun mance ilahu ne ya kafa. Ilahu rabbi ja kwana, amin ga shugaban mutan gwarzo. Mola ya kuɗi jagoran fitiya, mun kada sai da mai ashaba. Ai faduwar bakar ta sa samsam hakan ina ganin baiwa. In ba ku yi ku ba su guri 'ya'yan zinatu uwa babba. Aikin Allah da manzan Allah ne gaban su ba na kuɗi ba.
Mutuncinki kuma da fitiya na ga ya Allah ƙara kare mai ashaba.